Sarauniya, ke ce zaɓin raina. Gasgata sanda nake miki har a zuci ba zan manta da ke ba.
Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Wadatar Zuci wanda yake mallaki ne ga Aisha Alto. Yanzu ko za mu ci gaba. A razane Yaya Aziz ya ɗago kai yana kallon sa kafin ya juya da sauri ya kalli Fahad da ke ta washe baki cike da farin ciki yana faɗin, "Aboki, ka ji abin da Abba ya faɗa kuwa?" Ya faɗa cike da matsanancin mamaki da al'ajabi yana kallon sa. Cike da tsananin farin ciki kuwa Fahad ya ce, "Na ji mana aboki, ina matuƙar taya ka murna," ya faɗa fuskarsa ɗauke da tsananin farin ciki da jin daɗi. Yaya Aziz kuwa gabaki ɗaya rasa abin cewa ya saboda tsabar farin ciki, wai yau shine ake maganarsa. An yi masa kyautar shaguna ɗai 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 har guda shida sukutum a cikin garin Kano, kuma hakan duk bai isa ba har sai da aka ƙara masa da jarin motoci da gidan motocin kansa ɗungurungum, duk don a ƙara inganta rayuwarsa. Kawai sai ya samu kansa da jin saukar wasu zafafan hawaye masu matuƙar ɗumi daga cikin idanuwansa suna kwaranyowa saman kyakkyawar fuskar shi. Da sauri Abba ya kalle shi yana girgiza kai kafin ya ce, "Da ka san irin abin alkhairin da mahaifinka ya yi min a rayuwa Abdulaziz, da baka yi mamakin duk abin da zan yi maka ko in mallaka maka ba, saboda duk wani arziki da zan samu a yanzu ko in same shi a nan gaba to mahaifinka shine sila, domin shine ya koya min harkar kasuwanci, sannan kuma ya nuna min yadda zan juya 5 ta zama 10, 20 ta zama 50, a haka har na mallaki manyan shaguna 9, abin duniya fiye da zato da tunanin mai tunani. Amma duk da hakan daidai da rana ɗaya bai taɓa gwada min baƙin ciki ko hassada a kai ba. Haka zalika bai taɓa min gori ko ya nemi wani abu a gurina ba. To ni kuwa ta ya zan iya manta halaccin wannan bawan Allah a gare ni? Ta ya zan iya mantawa da iyalinsa har in gaza tallafawa rayuwarsa alhalin kuma suna neman taimako na? Wani irin miƙewa ya Aziz ya da sauri ya faɗa jikin Abba ya rungume shi ƙamƙam tare da fashewa da wani matsanancin kuka. Lokaci ɗaya na faɗin, "Wallahi na ma rasa bakin magana Abba. Ban san da wannan irin baki zan iya gode maka tarin alkhairan da kai a gare mu ni da mahaifiyata da ƙanwata ba. Kai mutumin kirki ne Abba, kai mutumin kirki ne," yake faɗa yana ƙara rushewa da kuka. A hankali Abba yake bubbuga bayansa alamar rarrashi, kafin kuma ya ɗago daga jikinsa yana share masa hawayen fuskarsa cikin tsananin nuna ƙauna da kulawa yake faɗin, "Ya isa, ya isa haka, ka daina kuka haka nan don Allah. Ni dai fata na shine Allah ya taya ka riƙo ya kuma baka damar kula da al'amuran kasuwancinka yadda ya kamata." A hankali dukkaninsu suka amsa da "Amin ya Allah Abba," suka faɗa a tare suna murmushi kafin Fahad ya ƙara matsuwa gabansu yana faɗa, "Abba muna godiya sosai, Allah ya saka da mafificin alkhairi ya ƙara girma da nisan kwana." A hankali Abba da ke murmushi irin nasu na manya ya amsa da "Amin ya rabbil alamin, sai a kula sosai, Allah ya yi muku albarka ya sa kuma a gama lafiya." Amin suka ce kana suka daga haka suka ɗora da hirar kasuwanci. Sun daɗe da shi a falon suna tattaunawa sai gurin ƙarfe 11:45 sannan suka bar ɓangaren Abba suka yi mai sallamar sai da safe suka wuce ɗakin Fahad. Ko da suka shiga ba su tsaya komai ba sakamakon dukkaninsu daman kowannensu jallabiya ce a jikinsa da ya sallah ce a jikinsa. Don haka kawai suka haye gado kowa ya nemi gurin baccinsa suka kwanta. Washe gari ƙarfe 9 daidai ga baki ɗayansu zaune suke a kan makeken dining table ɗin gidan suna breakfast. Abi, Ummi, Shatu sai Auta Zara. A hankali kowa ke cin abincin da ke gabansa cike da nutsuwa, amma banda Shatu wacce tunda ta zauna gurin babu abin da ta iya ɗauka ta kai bakinta. Gabaki ɗaya ta rasa abin da ke damunta tunda ta tashi ta rasa gane kanta. Sai faman jujjuya cokalin da ke hannunta kawai take yi. Tana ɗan satar kallon Zara da ke zaune kusa da Ummi tana cin abincin da hankali kwance babu abin da ya dame ta. A ɓangaren su Yaya Aziz kuma daidai lokacin fitowar su kenan daga ɗakin Fahad cikin shirin su tsaf inda suke sanye da wata dakakkiyar farar shadda gizna mai maiƙo da yarari a jikinsu. Ɗinkin samarin zamani masu aji aka musu. Kansu sanye da hular zanna bukar mai kalar brown irin zanen aikin da ke jikin shaddar, sai agogon fatar da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsu. Shi ma na kamfanin Rolex ne. Ƙafafuwansu kuma duka sanye suke da rufaffen takalmin fata. Sai dai kallon farko idan ka yi musu zaka fahimci tsantsar kyau na musamman da shigar ta fi yi wa Yaya Aziz ɗin kyau sosai.
Gashi dai komai anko suka yi sak domin ɗinkin da Fahad ɗin ne ya yi musu wanda za su saka ranar taron bikin. Amma idan ka kalle su a lokaci guda za ka hango tsantsar zaci da haiba, uwa uba kyau da nasabarsa, ga kuma wani kwarjini na musamman da ya yi. Fuskarsa na fitar da wani annurin farin ciki wanda yake jin yana taso masa tun daga can ƙasan zuciyarsa, a hankali kuma yana mamaye ilahirin kirjinsa. A hankali suka karasa saukowa cikin falon inda suka iske Abba da Mami da Ibrahim zaune a dining suna karyawa. Cikin nutsuwa suka karasa su ma kowannensu ya ja kujera suka zazzauna, inda cikin tsananin kulawa Ummi da ke kallon su fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Masha Allah tagwayen Abba da Mami. Kun sha kyau abunku, kun fito sak angwaye, sai zuba kamshi kuke yi," ta faɗa lokaci ɗaya tana ƙarewa shigar tasa kallo kafin ta juya ta kalli Abba da ke riƙe da kofin kunun tsamiya a hannunsa yana sha ta ce, "Alhaji, baka ga angwaye ba ne? Ban ji ka ce komai ba fa," ta faɗa still fuskar ta ɗauke da wani ƙayataccen murmushi tana kallon su. Murmushi Abba ya yi shi ma kafin ya ajiye kofin da ke hannunsa yana faɗin, "Aini tuni kafin ma su fita na ji baki ɗaya falon ya gauraye da ƙamshi mai daɗi. Baki ga har wani haske da walwali ko ina ya ƙara ɗauka ba, sai wani shining shining suke, mu ma sun bi sun burkita mana gida da ƙamshi, kina kallon su kin ga sababbin angwaye," ya ƙarasa maganar lokaci ɗaya cike da zolaya yana murmushi. Nan ma dukkan su murmushin suka sake saki kafin kuma Ibrahim ya kalle su yana faɗin, "Gaskiya kun yi kyau sosai my brothers. Idan aunties ɗina suka gan ku yau na tabbata sai sun ƙara ruɗewa sosai a kanku." Dariya dukansu suka yi yayin da Abba ya ce, "Ina za ku je ne haka? Aka sha irin wannan haɗaɗɗen wanka?" ya faɗa cike da yanayin barkwancin da ya saba musu yana kallon su. Dan juyawa suka kalli juna kafin daga bisani Yaya Aziz ya ce, "Gurin amaryanmu za mu je Abba, amma ba za mu daɗe ba, insha Allahu za mu dawo." Kai kawai Abba ya jinjina ba tare da kuma ya sake ciya komai ba, ya ci gaba da shan kununsa. Kuma suka soma cin soyayyen plantain da dankalin da Mami ta saka musu, kana suna haɗawa da tea. Bayan sun kammala din ne Ibrahim ya miƙe ya wuce ɗakinsa domin ya yi shirin tafiya makaranta, saboda yau yana da lectures ƙarfe 11. Inda su kuma ga baki ɗayansu suka miƙe suka koma cikin falon yayin da Abba da Mami kuma suka wuce sama inda ɗakin Abba yake. Suna nan zaune sai Abban ya sauko yayin da Mami ke biye da shi a baya. Tana riƙe da breakfast ɗinsa a hannunta. Da sauri duk suka miƙe yayin da Yaya Aziz ya matsa kusa da ita ya karɓi jakar hannunta. Kana suka juya a tare suka fice daga falon. Suna tsaye a farfajiyar gidan Abba ya fito ya same su, suna ganinsa da sauri suka buɗe masa bayan motar. Ya shiga ya zauna yayin da direbansa kuma ya taso da sauri ya zo ya shiga gaban motar ya kunna, suna ɗaga masa hannu ya ja mai gadi ya wangale musu gate suka fice daga gidan. Sai da suka ga fitar Abba daga gidan kana suka karasa inda motar Fahad ke fake daga can gefe suka shishiga, inda ya Aziz ya ja motar a hankali suka fice su ma daga cikin gidan zuwa inda za su. A can ɓangaren Shatu kuwa gabaki ɗaya ta rasa me ke mata daɗi, haka kawai take jin kanta cikin wani irin yanayi mara misaltuwa. A haka har kowa ya gama breakfast ɗinsa duk suka miƙe yayin da Abba ya wuce falonsa, Ummi da Zara kuma suka wuce kicin. Aka bar ta ita kaɗai kwal a dining area din. Ta yi zaune zuru ta sa abinci a gabanta amma ta kasa kai ko da loma ɗaya bakinta. Ganin duk sun tashi sun bar ta sai ita kaɗai ne yasa hakan nan ta daure ta tsakuri ɗan dankalin da kwan da ke cikin plate ɗin ta ci, ta sha ruwa kana ta miƙe. Ta tattara kayan ta kai kicin inda ta iske Ummi na ƙoƙarin ɗora girkin rana yayin da Zara kuma ke gefe tana wanke-wanken kwanukan da suka gama cin abinci suna taɓa hira sama-sama. A hankali ta ƙarasa shiga kicin ɗin ta ajiye plate ɗin da kofin hannunta kana ta matsa gurin Ummin bayan ta yi mata sannu ta fara ƙoƙarin taya ta aikin da take yi. Ganin yanayinta ne yasa Ummi ta ɗan kalle ta cikin nazari kafin ta ce, "Wai me yake damun ki ne? Yau na ganki duk kin yi wani iri da ke kamar mara lafiya. Ko abu kai abin da yake damun ki ne? Dan tun ɗazun nake lura da yanayin ki. Kwata-kwata yau ba kya cikin walwala. Ko akwai abin da ke miki ciwo ne?" Jin abin da Ummi ta faɗa ne yasa ta yi raurau da idanu kamar za ta yi kuka kafin ta ce, "Wallahi ni ma haka kawai nake jin jikina haka wani iri Ummi, kamar ba ni da lafiya, amma kuma babu inda yake mun ciwo, daga ƙirjina ne dai kawai nake jin wani irin nauyi marar daɗi kamar wani abu zai same ni." Cikin sauri Zara ta bar abin da take yi ta juyo lokaci ɗaya tana kallon su kafin ta ɗan saki murmushi ta ce, "To Allah ya sa da ya alkhairi ne, Anti Shatu, kuma ina fatan idan ma alkhairi ne Allah ya sa haɗuwarki ne da tsantsareren saurayi wanda zai kasance mijinki, abin alfaharinki a nan gaba. Dan naga ko a Nobel ɗin Hausa irin wannan yanayin da kike ji kina ji ake cewa ana ji idan za a haɗu da haɗaɗɗen saurayi mai kyau da nunawa a cikin taro ko Ummi ta faɗa da dukkan gaskiyarta tana kallon Ummin da ta saki baki galala tana kallata kafin ta juya ta kalli Shatu da ta wani haɗe rai tana watsa mata harara ta ce, "A'a, ni kan babu ruwana, ban taɓa karanta littafin Hausa na ci karo da hakan ba." Ta ƙarasa maganar lokaci ɗaya tana dariya. Zaga ita ma dariya ta yi tana faɗin, "Allah kuwa Ummi, haka ne, kin san an ce idan abin alkhairi zai same ka kana ji a jikinka, haka idan na shari ne ma. Shi yasa a koda yaushe ake son ka dinga yawaita addu'a Allah ya haɗa ka da dukkan alkhairin duniya da na lahira." Gyaɗa kai Ummi ta yi cike da gamsuwa tana cewa, "Ƙwarai kuwa uwata, haka magana ki take. To Allah ya haɗa mu da dukkan alkhairinsa na duniya da na lahira." Da amin suka amsa mata. Kana Shatu ta ɗauki tumatir ɗin da Momi Ummi ta fito da shi daga cikin firij, ta matsa gaban sink ta kunna famfo ta fara wankewa a hankali, yayin da kuma a lokaci guda maganganun Zara suke ta kai kawo a cikin zuciyarta. A daidai wannan lokacin kuma ya Aziz ne da Fahad zaune a cikin wani ƙayataccen falo na gani a bada labari da ke cikin wani haɗaɗɗen gida mai rai da lafiya. A hankali wata kyakkyawar budurwa da ba za ta wuce shekaru 30 ba ta shigo falon, yayin da bayanta kuma wata matashiyar budurwa ce ke biye da ita ɗauke da wani babban faranti a hannunta, wanda da ganin su kasancewa 'ya'yan manyan mutane ne. Cikin nutsuwa dukkaninsu suka ƙaraso cikin falon, inda direct babbar ta nufa gurin Fahad da ke hakimci akan kujera ya zuba mata idanu cikin wani irin taku salo da iya yi na sangartattun 'ya'yan gata ta isa gabansa tana faɗin, "You're welcome my love, barkanku da zuwa," ta faɗa tare da zama kusa da shi lokaci ɗaya tana sakin wani ƙayataccen murmushi. Basma da kenan, kyakkyawar budurwa kuma 'yar gata a gurin iyayenta. Murmushin jin daɗi Fahad ya yi tare da mata wani sassanyen kallo ya ce, "Na gode amaryata," ya faɗa cikin nuna tsananin jin daɗinsa yana murmushi. Kafin kuma ya juya ɓarayin Yaya Aziz da yake zaune yana latsa wayarsa ya ce, "Aboki, ga fa amaryar tamu ta iso." Sai a lokacin ne Yaya Aziz ɗin ya ɗago kai ya kalle su kafin kuma ya juya lokaci ɗaya ya harari ɗayar budurwar da tun da suka shigo falon ta tsira masa idanu ƙir tana ƙare masa kallo tun daga saman kansa har zuwa ƙasan ƙafarsa kamar za ta cinye shi ɗanye. Watsa mata hararar da ya ne a fakaice kafin ya ɗan ja tsaki ƙasa ƙasa yana faɗin, "Ni fa na tsani kallon ƙwarilla a rayuwa ta, haba mutum sai ka ce maye," ya faɗa cike da tsantsar takaici yana hararta. Karab kuwa sai a kunnenta. Aiko take ta ji wata masifaffiyar kunya ga baki ɗaya ta dabaibaye ta. Da sauri ta miƙe tsaye bayan ta ajiye farantin da ta shigo da shi, ta juya da sauri cikin hanzari ta fice kamar za ta kifa. Wata muguwar harara ya raka ta da ita har ta ƙarasa ficewa daga falon kafin ya saki tsaki, kana ya juyo lokaci ɗaya yana kallon Fahad da amaryarsa daga baki ɗaya suka zubo masa idanu suna kallonsa. Dan taɓa baki yayi shi ma ya kalle su, kana kuma ya saki ƙaramin murmushi yana faɗin, "Barka da fitowa amaryanmu, ya taro kuma," ya faɗa tare da watsawa Fahad da ya kasa ɗauke idanunsa daga kanta harara ya ce, "To me, ai sai ka batta haka kuma da wannan mayataccen kallon naka, ka batta ta huta." Dariya Fahad ɗin yayi yana faɗin, "Ina ruwanka sa'idinawa macinyata, sa'idinawa masu zuwa lahira da kokon dambu, ina ruwanka?" Gyaɗa kai ta yi a hankali tana murmushi kafin kuma cikin nuna tsantsar wayewa ta ce, "Daga gani dai ba sai na tambaya ba, wannan shine aminin ka Abdulaziz Arabi ko? Da kake ta yawan bada labarin sa yana Kaduna ko?" Da sauri Fahad ya gyaɗa mata kai yana faɗin, "Shine kuwa baby, kin canka daidai." Murmushi kawai ta yi ba tare da ta sake cewa komai ba. Suna cikin haka ne kuma wayar Abdulaziz ɗin ta ɗauki ƙara. Da sauri ya zaro ta daga cikin aljihun wandonsa ya duba, ganin da ya yi ummansa ke kiransa ne yasa ya miƙe da sauri ya nufi hanyar waje. Sun daɗe suna hira a gidan dan sai wurin ƙarfe 11 sannan suka fito. Bayan sun shiga cikin gidan suka ƙara gaisawa da iyayenta da sauran bakin su da basu gama tafiya ba. Kana suka fito ta rako su har gurin motar su kafin suka yi mata sallama suka wuce. Tafa suke a hankali suna hira abin da ya shafe su, inda a nan ne Yaya Aziz ke tambayar Fahad dalilinsa na matsawa a ɗaura masa aure ba tare da biki ba, kamar wanda ya auri bazawara, alhalin kuma shi da kansa ya gaya masa cewa Basma budurwa ce ba bazawara ba. Idanu Fahad ya rintse A hankali kafin ya juya gaba ɗaya da ya fuskance shi ya ce, wallahi babu yadda na iya ne aboki. Ban san ya zan yi ba da yarinyar nan ba. Ina dan tani ne wallahi da tun jiya a gidana za ta kwana, amma ba ni da yadda zan yi ne kawai saboda an fi ƙarfi na, kuma tun farko da aka buƙaci hakan a gurina ban yi wani tunani ba na amince, shi yasa dole na cika alƙawarin da na ɗauka. Amma ka sani wallahi ba da son raina ba ne hakan ta kasance, saboda ina da matuƙar son Basma, kawai dai babu yadda na iya ne. Ban gane ba, kamar ya babu yadda ka iya, Abdulaziz ya faɗa. Tsaki Fahad ya ce, kawai da Allah mu ban magana, yana rintsa idanu. Jiya ga baki ɗaya har ya fara muzanta a gaban abokin nasa. Wallahi ni ne na yi sakaci aboki har hakan ta faru. Da tun farko da iyayenta suka ce sai ta gama karatu sannan za su aurar da ita, inda na yi haƙuri da duk hakan bata faru ba. Amma yanzu da na nace kaga gashi nan ina ji ina gani za a mayar da ni sauna kullum in ta jere a titi ina gararan ba zuwa wajenta, kuma wai da sunan tana matsayin matata kuma amarya, amma tana gidansu har sai ta kammala karatunta sannan za a yi bikin ta tare a gidana. Wannan wace irin lukutar masifa ce? Ya karasa maganar lokaci ɗaya cike da damuwa yana kallon Yaya Aziz da ya wani taka burki da sauri ya gangara gefen titi ya tsaya kawai yana kallon sa cike da tsantsar takaici, yana ji kamar ya rufe shi da masifaffen duka saboda tsabar bakin cikin abin da ya gama gaya masa. Shi kuwa Fahad ganin yadda Yaya Aziz ɗin ke masa wani mugun kallo ne ya sa shi ya sha jinin jikinsa duk ya wani daburci. Kana kuma cikin sanyin jiki ya ce, to ai na gaya maka ne don ka bani shawara, amma na ga ka wani tsaya kana ƙare min kallo, ko har yanzu dai baka fahimci abin da nake nufi ba ne, saboda na ga kamar kai kallon tuhuma kake min kana ƙara sanyaya min jiki. Kwafa kawai ya Aziz ɗin yayi ba tare da kuma ya ce masa komai ba, ya fara ƙoƙarin tada motar suka wuce. A fusace Fahad ya riƙe hannunsa lokaci ɗaya yana hararsa yake faɗin, wannan wani irin abu ne haka malam, ya na gaya maka magana kuma amma baka ce min komai ba, kuma kake ƙoƙarin share ni, ko kana nufin magana ta bata da wani amfani kenan? Idanu ya Aziz ɗin ya buɗe sosai a kansa yana faɗin, ashe ka gane nufi na kenan, dan ni ka ba magana ka ban ga abun kulawa ba wanda har kullum zai samu kansa da sai ya baka wata shawara akan wannan shirman naka na banza da hofi ba. Ya karasa maganar lokaci ɗaya tare da jan dogon tsaki. A hankali kuwa Yaya Aziz ɗin ya kalle shi, shi ma yana faɗin, wallahi ka bani mamaki Fahad, a ce kamar kai da tunaninka da komai, amma har ka iya biye wa son zuciyarka ka aikata irin wannan wawancin, don wannan ai babban wawanci ne da rashin lissafi. To wai kai me ma ya shiga kanka ne da har ka biye musu aka aikata wannan ɗanyen aikin da kai? Bai yi magana ba illa sun koyar da kai kawai da yana sauke ajiyar zuciya. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.